Bismillahir Rahmanir Rahim. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci, kuma har kullum dai ba za mu manta da waɗannan manyan mawaƙa namu ba, wato Malam Sani Ali da kuma sa Alhaji Mustapha Gadon Ƙaya. Muna ƙara godiyanmu da miƙa godiyanmu gare su da wannan haskaka mana wannan fili da suke da waɗannan daɗaɗɗen waƙoƙi. To insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu je ga malam domin jin ƙarin bayani dangane da maganan da ya ɗauko mana game da misalai irin na ayyuka na sahabbai da suka kasance suna yi, wanda kamar yadda aka sani dama dai malam ya kawo mana wannan kamar muƙaddima ne domin mu gane cewa maganan da aka kawo wancan dai lallai abu ne da ya saba hankali, ma'ana ya zamto ya iya fitowa daga baki na manzon tsira manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To insha Allah za mu je ga malam. Kuma wannan dai in ban manta ba dai shine dai duk ake tuhuma da cewa zagin sahabbai da sauransu. To insha Allah za mu je dai ga malam domin jin ƙarin bayani dangane da su waɗannan abubuwa haka. Na'am.
Na'am. A nan sai ya ce ina cikin wannan suka yi imani suka ji tsoron Allah kaza kaza.
Na farko farko ma.
Sai ce shahidtu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi Badran wa Uhudan wal khandaq wal mashahida kullaha.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah. An yi komai a idonsa.
Ce na shi komi da su ya munal muhajirin al awwalin.
Gaskiya ne.
Kab a nan sai halifa ya ce kai wa zai masa raddi, wannan mashayin fakihu ne fa.
Ya ɓaro abin nan an yi gaskiya ne.
A nan sai Ibn Abbas ya tashi,
A ba su amsa.
salamullah alaihi, almajiri Imam Ali, sai ya tashi sai ya ce wannan aya da ka karanta sun sauka ne mai uzuri ga wanda mai suka gabata.
Gaskiya ne. Cewa ba haka ma'ananta take ba.
Ahsant. Wanda suka gabata kafin a saukar da ayan haramcin giya, wannan uzuri ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Wa hujjatan ala nas, wannan hujja ne wanda suka saura cewa kada su yi wannan aiki.
Gaskiya ne.
Ce fa in kana min alladhina amanu wa amilus salihat fa inna Allah qad naha'u an yashraba al-khamr. Ba yana cewa yana cikin wanda suka yi imani suka yi aiki na gari.
Suka yi imani suka yi aiki.
Ce to Allah ya ce kada ka sha, wanda suka yi imani kada me, kada su sha giya.
So kada su sha. Na'am.
Sai Umar ya ce sadaqt, ma za tarau. Idan haka ne cewa wannan ya yi laifi,
Eh na'am. Menene hukunci?
yanzu wane ne hukunci? A nan Ali salawatullahi wa salamu alaihi ya tashi.
Salamu alaihi.
Imam ya ce kun ga wannan idan ya sha zai bugu, in ya bugu kuma me zai ta wani zantuttuka da me da suke ba su kan mizani.
Gaskiya. Sosai kam.
Idan ya fara wannan zantuttukan zai yi karya.
Sosai kam.
Shikenan sai nan Imamu ya ce masa wa, sai Imamu ya ce wa a masa bulala 80.
Gaskiya.
Sai Umar ya me yayi horo a masa bulala 80.
Saɓanin da 40 da suke yi.
Ya Hassan Maulana, wannan shine mai mafaka da yake Ahlul Bait salawatullahi wa salamu alaihi dukkan lokacin da al'umma suka shiga cikin mai wani masu wane ilimi na menene su suke fitar su.
Gaskiya.
Sahabbai na wurin, amma waye magana? Waye masa raddi da ayan Qur'ani?
Babu, babu.
Sai Ibn Abbas. Waye ba da hukunci?
Sai malam.
Sai malam. Almajiri ya jawo ayoyi, sai malam ya ba da mai hukunci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan a taƙaice saboda kanancin lokaci. Bayan haka wannan jami'u sahih, sahihul Bukhari, sahihul Bukhari, ka fahimce ni ko?
Na'am. Dai ya haɗa su. Na'am.
Asahhul kutub ba da kitabillah. Malam ba wannan ka karanta shi da tadabburi.
Gaskiya ne.
Wannan mujalladi na 5 kenan.
Na'am.
A wannan bugu ar-risala al-alamiyya, shafi na 7, farko farkon littafi.
Na'am.
Ka ji ka san abin in mutum ka karanta wannan hadisi sai ka so ka ce muna kaza kaza sahabbai sun yi kaza.
Gaskiya.
Malam
Radiyallahu anhum.
Bukhari to yanzu ka zo ka ce radiyallahu anhum ajma'in, yanzu Allah kake yi ma me fito na fito ko annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Ajma'in. Na'am. Duka biyun malam.
Bayan wannan da ka karanta
Gaskiya.
yake cewa haddathana Makkiyu bin Ibrahim an Ju'aid an Yazid bin Khusayfa an Sa'ib bin Yazid ibn Yazid qala kunna nu'ta bisharibi.
على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وإمرة أبي بكر وصدرا من خلافة عمر، فنقوم إليه بأيدينا ونعالنا وأرديتنا حتى كان آخر إمرة عمر فجلد 40، حتى إذا عتوا وفسقوا جلد 80.
Na'am.
Yace zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da khilafancin abin nan Abubakar da farkon khilafancin Umar, mun kasance idan aka kawo mana mashayi sai mu tashi mu buge shi da mai da takalmanmu da hannayenmu da aba'anmu.
Alaihi wa sallam. Abubakar, na'am. Da takalma, na'am. Na'am.
Karshen khilafancin Umar ya kasance na musu mai 40.
Ana masa bulala 40.
Maulana ba su ji ba, suka keta haddi Maulana, suka fito da fasikancinsu fili, sai fara yana musu 80.
Subhan.
Wannan Sahih al-Bukhari. Malam, wannan ba Yahudawa ke mabulala ba fa, ko Nasara ba, sabiqun al-awwalun kamar su mai Qudama ba su bari ba.
Gaskiya ne. Su sahabban dai da ake magana. Gaskiya.
Malam, zan ka karanta wannan ya kamata Maulana kai tunani.
Gaskiya. Wato sun riga sun yi nisa dai a wannan wajen.
To sai sa hakikatan ka duba al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci sai sa sai ka ji wani suna magana abin na da ban haushi, a ce malumma suna karanta wannan har wa yau kuma me suka bar al'umma cikin mai dimauta
Alaihi wa sallam. Gaskiya. Gaskiya kam. Akwai buƙatar ya zamto sun fito sun gaya ma al'umma gaskiya.
sosai, cewa lamarin yadda muka gaya muku da farko ba haka ba ne.
Lallai kam.
Wannan isti'ab kenan fi ma'rifati sahab, fi ma'rifati al-ashab.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan bugun al-maktabat al-asriya a mujalladi na 3 shafi na 87.
Na'am.
Zancen wa za mu yi a cikin tarjaman Abu Jandal bin Suhail bin Amr.
Na'am.
Wannan sahabi ne.
Na'am.
Da ya zo yana zancensa ya ce wa zakara Abdurrazzaq an Ibn Jurayj qala ukhbirtu anna Aba Ubaida bisham wajada Aba Jandal bin Suhail bin Amr, ba shi kawai ba, wa Dirar bin Khattab wa Abal Azur wa hum fi ashabin nabi
Na'am. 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 Sallallahu alaihi.
qad sharibu al-khamra.
Ba mutum ɗaya ba biyu ba.
Su uku. Isti'ab.
Gaskiya. Kuma wannan maganan da aka yi shumulinta, aka yi itilaƙinta, ma'ana ta abin nan har su ma duk suna cikin radiyallahu anhu.
Iman suna ciki, suna ciki. To kaji shi ma Abu Jandal ya koyi wurin abin nan Qudama.
Na'am.
فقال أبو جندل ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا.
Junahun.
فكتب أبو عبادة إلى عمر إن أبا جندل خصمني بهذه الآية. مولانا da na zo zai magana sai na jayayya da ni da wannan aya.
Sai ya kawo mun.
فكتب عمر إن الذي زين لأبي جندل الخطيئة زين له الخصومة.
Gaskiya.
Wanne ƙawata masa wannan laifin da yayi, kuma ya ƙawata masa wannan jayayya.
Jayayya yake yi.
Fahduduhum, ka musu haddi su ukun duka.
Sosai. Na'am.
Wannan saboda kanancin lokaci.
Gaskiya.
Isti'ab su nawa? Su uku.
Su uku.
Halwa yau a cikin isti'ab wannan mujalladi na 3, wannan Abu Jandal muka yi zancensa ko?
Na'am. Eh, na'am.
In ka zo cikin tarjaman Abu Mihjan Thaqafi,
Na'am.
tarjama na 3156.
Na'am. Na'am.
Wa sami'a minan nabi, yani sahabi ne, wa rawa anhu, ya rawaito hadisi annabi.
Sallallahu alaihi. Yana daga cikin ruwat kenan.
Yanzu aka al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan mashayi sai ka ce wani aiki da hadisin da ya rawaito,
Gaskiya ya saba ma hankali.
wannan adili ne?
Yana
Hal inda kai ke cewa wa kana man Abu Mihjan al-Thaqafi Sha'iran matbu'an kariman, illa annahu kana munhakan fi sharabi.
Mihjan, na'am. Ya yi nisa.
La yakadu yaqla anhu wala yarda'uhu haddun. Yani maulana a cikin shan giya bai Jinkira ko an masa haddi bai bari saboda kanancin lokaci.
Bai jin kira, ya yi nisa.
A wani ruwayan yake cewa, Ibnu Juraih yake cewa,
Na'am.
qala balagani anna Umar bin Khattab hadda Aba Mihjan bin Habib bin Umair al-Thaqafi fil khamr sab'a marrat.
Subhanallah. So bakwai.
So bakwai yana masa haddi. A wani kaulin, wa qala Qubayda bin Zu'aib daraba Umar bin Khattab Aba Mihjan al-Thaqafi fil khamr thamani marrat.
Subhanallah. Lallai ya yi nisa wannan.
Kaji, wa dhakara dhalika Abd al-Razzaq fi babi man hudda min as-sahabati fil khamr cikin musannaf.
Na'am.
Asalin yana da babi khasatan cikin sahabbai wannan aka masa haddin shan giya.
Khasatan.
Ya za ka yi da wannan maulana?
Gaskiya.
Sai sa wannan yanayi da kaga al'umma na ciki, rashin gaya musu gaskiya ne.
Gaskiya.
Wayan ga mutane suna rawaito ruwaya fa.
Gaskiya. Kamar yadda
Masala ya rawaito ruwaya sallah ko wani azumi ko wani shan ruwa, a zo ana aiki da shi.
gaskiya.
Amma Ahlul Bait sarkaku, wannan Allah ya sarkake su, kuma tarihi ya musu shaida.
Ba labarinsu.
Ba Dauda, ba labarinsu. Wayan ga aka cika mai duniya da sahabbai, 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 ya maulana.
Da hadisansu sun ce kaza. Wato dai wannan shine mu ce babban mafita shine su malaman da ya zamto sun fito sun ma al'umma cikakken bayani, sun gaya musu gaskiya.
Adalci farko, kamar yadda muka su gaya su yi ma annabi adalci.
Gaskiya ne.
Saboda wannan ababen da al'umma ke ciki bai ma annabi daɗi.
Gaskiya.
Tuka sakamakon wannan lamarin ne. Wannan kitabu Tahzibut Tahzib,
Na'am.
juz'i na 3, Darul Fikr. Kaji Sumra bin Jundub,
Na'am.
sahabi ne,
Na'am.
a shafi na 521
Na'am.
yake cewa wa rawa anin nabi wa an Abi Ubada.
Sallallahu.
Asalin ya rawaito ruwaya kai sai a mai a gun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To kaji Ibn Sirin
Na'am.
yana zance, shi Sumra yana da risala da ya rubuta zuwa ga 'ya'yansa, yake cewa me wa fi risalat Sumar aw Sumura ilmun kathir.
Na'am. Bin Jundub.
Wannan kaji wane ne Sumar. Wa qala aidan kana azimul amana saduqul hadith yuhibbu al-islam wa ahla.
To.
Wannan sifofin duka,
Na'am.
amana, mai gaskiya, son musulunci da mai musulmai.
San musulunci.
Wannan shine mai takaitaccen tarjaman shi a cikin mai kitabu Tahzibut Tahzib.
Na'am. Duk wannan siffofi nasa ne.
Haka yau har muka zo cikin mai al-isti'ab fi ma'rifat al-ashab, mujalladi na 1.
Ma'rifatul ashab.
Mujalladi na 1 a tarjama na
Na'am.
996 yake cewa Sumara bin Jundub bin Hilal ya kawo tarjamansa.
Na'am.
Yake cewa wa kana Sumara min al-huffaz al-mukthirina an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Ya kasance mai yana cikin huffaz na hadisi wanda suka kasance sun yawaita mai rawaito mai hadisi a gun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Rawaito hadisai daga manzon sallallahu alaihi wa sallam.
Wa kanat wafatuhu bil Basrati fi khilafat Muawiya. Me ya samu wannan mutumin?
سقط في قدر مملوءة ماء حارا كان يتعالج بالقعود عليها من كزاز أو كزاز
Na'am.
من كزاز شديد أصابه فسقط في القدر الحار فمات. فكان ذلك تصديقا لقول رسول الله صلى الله عليه وآله له ولأبي هريرة ولثالث معهما آخركم موتا في النار.
Sallallahu alaihi wa sallam. Su waɗannan uku.
Shi wannan Sumra cewa ya mutu mai a Basra, ya kasance yana zama kan ruwa da aka abin nan, wani ciwo ya same sa, kazaza au kuzaz, ciwo ne da yake samun tuwon lokaci, suka ce jikin shi na rawa haka, ko a'a idan mutum ya ji ciwo sai zamana kamar yau da ake fada tetanus ya shiga ciki, to sai na zama kan ruwan domin magance wannan.
Na'am. Na'am. Tetanus, na'am, na'am. Ya sauƙaƙa abun nan, na'am.
To shikenan wai suka ce sai alinsa suka gafala gabaransa, sai ya fada a cikin wannan zahin sai ya mutu.
Ya faɗa ciki ruwan zafi.
Sai kasance mai gaskatawa ga zancen manzo sallallahu alaihi wasallam da yake faɗi da shi Sumara da Abi Huraira da wani ɗaya da za mu yi zance a kansa, yake cewa wannan zai mutu ƙarshe a cikinku zai mutu mai a cikin wuta ne, akhirukum mautan finnar.
Manzo sallallahu alaihi wasallam. Huraira. Na'am. Wuta.
Wannan tafsirin da muka yi da wannan kenan, cewa ya shiga wuta, la, cikin wuta zai mutu.
Na'am. Na'am.
Wannan zancen idan muka koma cikin Albidaya wa Nihaya
Wan nihaya, na'am.
na Ibn Kathir, wannan bugun Darul Kutub Ilmiya, mujalladi na 3, juzi'i na 6, shafi na 227 yake cewa قال يعقوب بن سفيان حدثنا إلى قوله عن أبي نضرة عن أبي هريرة
Ibn Kathir. Na'am. Na'am.
أن رسول الله صلى الله عليه وآله قال لعشرة من أصحابه آخركم موتا في النار.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saɓanin wancan ruwayan da ta ce uku.
يا إيه ai su abin ga su 10 ne, amma su uku suka saura, su 10 ne.
Wancan su uku daban.
Sai ce wannan zai mutu ƙarshe a cikin ku, cikin wuta.
Shi ne wuta.
Fihin Sumra bin Jundub. Qala Abu Nadra fa kana Sumrata akhiruhum mautan.
Su ƙarshen su 10 ɗin.
Shi ya mutu ƙarshe, su 10. Akan haka nan ya kawo labari da hal yake cewa ya kasance yake cewa qala Abdurrazzaq akhbarana Mu'ammar samitu ibn Tawus wa ghayruhu yaqulun qala an-nabi li Abi Hurairah wa Sumra bin Jundub wa li rajulin akhar akhirukum mautan fi an-nar famata ar-rajulu qablahuma, yani gabanin Abu Hurairah da Sumra, wa baqiya Abu Hurairah wa Sumra فكان الرجل إذا أراد أن يغيظ أبا هريرة يقول مات سمرة.
Jundub.
Ya kasance yana son ya wusatar da Abu Huraira, shi ya ce har Sumra ya mutu.
Eh, ya ce masa
To lokacin idan Sumra ya mutu bai tashi, shi dai Abu Huraira zai mutu a cikin wutan kenan.
saboda sun san maganar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya.
To sai Abu Huraira ya mutu, Sumra shi ya kasance mai shi ya mutu cikin su ƙarshe.
Wato in ace Sumra ya mutu to kaga shi ya rage na ƙarshe kenan, sai ya shirya.
Shi ya kasance zai sa idan za masa ba'a haka ko za dan tada masa, za a firgitar da su a ce ka ji labari ai Sumra ya bar duniya, sai me sai kaga khub jayyid.
Eh, na za a tsokane sa, eh. An tsorata shi.
Wannan me zance kenan da muka yi me da farko kan masu me shan giya, to su masu sai da giya.
Sosai kam. Na'am.
Sai sa muka kawo wannan tarjuman Sumra yana cikin sahabbai. Wannan Sahih Muslim
Muslim, na'am.
mujalladi na 2, Daru Taiba. A wannan bugu shafi na
Na'am.
742 Wannan babi, babu tahrimi bai'il khamri wal mitati wal khinzir wal asnami.
Na'am.
Yake cewa haddathana Abubakar bin Abi Shayba wa Zuhair bin Harb wa Ishaq bin Ibrahim wal lafz li Abi Bakr.
Na'am.
قالوا حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو عن طاووس عن ابن عباس قال بلغ عمر أن سمرة باع خمرا فقال قاتل الله سمرة، ألم يعلم أن رسول الله صلى الله عليه وآله لعن، قال الرسول قال لعن الله اليهود حرمت عليهم الشحوم فجملوها فباعوها.
Alaihi wa sallam.
Maulana da ya kai labari ya kai ga Umar cewa Sumra ya sayar da giya, sai ce Allah ya sine ma mai Sumra.
Yana siyar da giya.
Masu cewa na za Umar ya sine ma mai qatala Allahu Sumrata.
Gashi ya tsine ma sahabi. Sahabi ya tsine ma sahabi kenan.
Alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa ar-rashidin. Mala yawa aka samu wani ya ce shi zai zamna ne mai duk wanda ya laifi cikin sahabbai ya sine masa, saboda me zai koyi da Umar?
Ya tsine masa.
Me za ka ce masa? Sai ya kamata a karanta lamari a fahimci da hankali.
Gaskiya ne.
Ya ce qatalallahu Sumrata, bai san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ubangijin Allah ya sine ma Yahudawa, ya haranta musu mai kitse, sai me sai suka ƙawata shi sai suka sayar.
Yahudawa. Suka abin.
Malam Shafi'u, abin mamaki.
Shi wannan Sumran ne da a ambaci siffofin shi, amana, san musulunci.
Bin Jundub, saduq yuhibbul islam wa ahla. Wannan alma wani almajiri ya karanta, ka gani ko wanga mutane kaza kaza, Maulana giya yake saidawa.
Subhanallah.
Wannan cikin Sahih Muslim ya zo.
Gaskiya.
Aikin sa sai da giya yake. Wannan sahabin Sumra ba Muslim ya kawo sunansa ba?
Na'am. Sosai kam.
Yake cewa faqala, ya ce balagha Umar anna Sumrata ba'a khamran faqala qatala Allahu Sumrata.
Sahih.
Wannan Muslim ya kawo sunan,
Lallai ya ambata.
ya ambace sunansa. Ka je cikin Sahih Muslim za ka wani. Wannan Sahih Bukhari kenan,
Na'am.
mujalladi na 2, Ar-Risala al-Alamiyya.
Alamiya.
Yake cewa haddathana Humaidi حدثنا سفيان حدثنا عمرو بن دينار قال أخبرني طاووس أنه سمع ابن عباس نفس ما كان رضي الله عنهما يقول بلغ عمر أن فلانا
Na'am. Bai ambaci sunan ba.
فلان وا
Gaskiya. Ba a san shi ba. Majhul.
مسلم يا بيانيس واني يا سيدة جيا فقال قاتل الله فلانا.
Sosai kam.
مولانا كبينا wane ne al'umma za su gane.
Ka bayyana wane ne.
To wannan ake ce ma mai asahul kutuba da kitabillah, yana mai ɓoye gaskiya.
Gaskiya. Yana ɓoye gaskiya.
Kaga wai wannan aiki al'umma su gane.
Gaskiya.
Malam Shafi'u, da wannan za mu takaita. Wannan misali muka kawo, saboda na ci wannan ba maudu'in mu ba ne.
Na'am. Gaskiya ne. Kamar yadda kuyi bayani, in ace za a abun nan akwai misalai da dama.
Ahsan, da yawa da yawa. Kwanan muke jawo hankulan almajirai da malumma a yi tadabburi cikin abin da ake karantawa, a kuma gaya da al'umma gaskiya, sai zama mai mun kiyaye mai haramcin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Gaskiya. Gaskiya.
Yani al'umma sun zamo izan kiyaye mutuncin manzon Allah ya yi karo da kiyaye mutuncin wani sahabi, sai a take manzon Allah.
Subhanallah.
Wannan kuma akwai misalai da yawa hatta cikin su Bukhari, Muslim.
Da dama.
Da aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi wani zance, in dai ya taba wani ne, shikenan sai ga an fara Abba ai ma manzon Allah ca, me yasa za ka yi wannan zancen?
Sai a abun nan.
To ka gaya min, al'umman da take da manzanta wannan, in ba wannan manzo ya zama mai rahama ba, shine tajalli na Rahman Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya.
Wannan al'umma mai ta cancanta Allah ya mata?
Gaskiya.
Ai ba za ka yi ka wasafta ba.
Gaskiya kam.
Bai wasaftuwa. Amma manzo Allah ya zama rahama ga al'umma.
Gaskiya. Wato bisa ga natija dai wannan za mu iya cewa ko da waɗannan misalai kawai da aka kawo ya yi karo da wancan hadisin da suke magana cewa dukkanin sahabbai.
Ya isa. Ko da ɗaya muka kawo.
Gaskiya ne.
Balle yani ka wancan mun kawo misalai da yawa a cikin zantutukan da muka yi.
Gaskiya.
Kawai nan muna tunatar da al'umma ne.
Gaskiya.
Muna tunatar da al'umma ne da almajirai da mai da malumma, cewa lokaci ya yi a yi ma manzon Allah insafi.
Gaskiya.
Lokaci ya yi a yi ma manzon Allah adalci.
Gaskiya.
A dawo kan abin da manzon Allah mai ya ajiye al'umma. A bar wannan kararraki da ake ma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Alaikum bisu a nan, saboda wannan hadisi sakalin yana da bahasi da yawa.
Na'am.
Dai yau na son kawo zancen su Albani da su Bin Baz, da sun zo bayanin hadisi thaqalain sai su kawo shi da me abin nan, alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin.
Bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin.
Da sun zo bayanin hadisi thaqalain sai su kawo wannan hadisi wurin. Maulana, ya zai manzon Allah ya wannan zance?
Ya saba ma hankali.
Ya saba ma hankali. Idan ku ba ku da hankali, ba ku fahimta, to don Umar da kansa yana fahimta.
Gaskiya.
Aka ce masa manzon Allah ya yi, ubanka ya yi, ya ce kai, kuna da hankali.
Na manzon Allah za a ɗauka ko ko na mahaifina.
Na manzon Allah za mu yi ko wannan me mahaifina ya yi? Na alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin.
Gaskiya.
A nan kuma muke kiran al'umma cewa duk lokacin da Imamu Ali salawatullahi wa salamu alaihi yake kan, kamar da za mu zo mu yi bayani, yake kan wani ra'ayi ko wani bayani, sai aka samu wani sahabi da bai yana kan wani ra'ayi daban, na wa zabi?
Na'am. Na'am. Gaskiya. Na'am. To insha Allah malam, sakamakon lokaci yayi insha Allah da za mu je hutu, muna ba masu kallon mu haƙuri cewa insha Allah bayan mun dawo hutu za mu ɗora musu daga yanda aka tsaya. Kuma muna ƙara tunatar da su cewa insha Allah bayan dawowanmu za mu buɗe layi domin sauraron su, sai mu ce a kasance tare da mu.